Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, menene fassarar mafarkin ta macen raƙumi, ma'ana raƙuma kenan?
A Shabar Gani Anabulisi ya fassara mafarkin watan macen raƙuma wadda ana kiranta naƙatu da Larabci a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 361, babu nuni, babi da yake magana akan harfin nuni, yake cewa idan kai mafarkin macen raƙuma, wata mace ce za ka haɗu da ita a zahiri. Idan ya zamanto macen raƙuma ne wadda ake kira buktu da Larabci, kaman wanda suke da yawan gashi ɗin nan kuma suna da tozo guda biyu, wanda yawanci kamar mutanen Yemen da sauran suna da irin wannan raƙuman. To lallai haƙiƙa wata mace amma tana da alaƙa da Sudani, ma'ana baƙar fata ce, za a haɗu da ita kuma amma za a iya samun ta akwai arziki a hannunta, kuma idan raƙumar ƙosasshiya ce, kuma za a iya samun ta akwai arziki da mulki a hannunta. Don wasu ƙasashen za a ga tambarin watan ainihin gidan gwamnatin za a ga sun sa raƙumi, wanda za a gani kamar gwamnatin Kano ma za a ga wani wurin za a ga hoton raƙumi a tambarin gidan gwamnatin. Wasu kuma za a ga a wasu ƙasashen za a ga zaki ake sawa, wasu kuma za a ga damisa suke sawa. Ya danganta. Aka ce to tana da alaƙa da mulki ita wannan matar da za a haɗu da ita a zahiri. Jama'a, mafarkin raƙuma fa yana da ainihin watan bayani da yawa. Wasu suka ce mafarkin raƙuma fitina ce. Saboda me? Saboda jama'a, Annabi Salihu an aiko masa raƙuma suka kashe ta, fitina ta same su, bala'i da yawa. Amma Allah maɗaukin sarki a cikin Suratul Qamar, sura ta 54, aya ta 28, Allah yake cewa inna mursilun naqata fitnatan lahum. Saboda haka Shabir Gani Anabulsi bayanin da yayi akan mafarkin raƙuma yana da yawa, sai dai jama'a riƙa bibiyan mu a cikin watan bidiyoyin da muke ɗorawa. In aka samu editing ɗin da muka yi muka sa nan ba ƙila a iya samun wani bayanin. Wallahu alam, Allah shi ke da sani.